Already ƙananan 'yan kasuwanmu sun riga sun siyo mai tsada, kuma mai tsadar nan har yanzu yana wurin su bai ƙare ba.
Allah ya kawo sauƙin kaya a ƙauyuka ne sun sauka, amma a cikin birane mun rasa abin da ya gagara, komai ya zo ya zama
Dangane da saukan farashin kayayyakin amfanin yau da kullum da muka kawo muku tattaunawa da dama daga cikin masu sana'ar kayayyakin amfanin yau da kullum. To a wannan karan ma shirin Gari Ya Waye mun sake garzayawa lungu da saƙo cikin unguwanni, inda muka ji ta bakin wasu daga cikin al'umma ɓangaren masu siya da masu siyarwa, inda suka yi ƙarin bayani game da saukan farashin kayayyakin amfanin yau da kullum ɗin nan.
Sunana Barista Usman Salisu Jundullahi. To gaskiyan al'amari shine a na dai fahimtar da kuma ɗan binciken da ne, abubuwa sun yi sauƙi. To amma dai ɗan barazanar da muka fuskanta shine already ƙananan 'yan kasuwanmu sun riga sun siyo mai tsada, kuma mai tsadar nan har yanzu yana wurin su bai ƙare ba. So kaga idan suka siyo mai arha a ciki, dole suna buƙata su matsa da shi wannan mai tsadar su saida shi kafin kuma su fara saida ainihin mai arha. Amma dai insha Allahu lokaci kaɗan abubuwa za su sauko sosai saboda sun sauko gaba ɗaya.
Sunana Aliyu Umar. Sauƙin kaya hakika Allah ya kawo sauƙin kaya a ƙauyuka ne sun sauka, amma a cikin birane mun rasa abin da ya gagara, komai ya zo ya zama bala'i.
A matsayinka na mai zuwa kasuwannin ƙauyen nan, ya kake ganin yanayin yadda farashin yake a
To a farashi inda yake, wato a gaskiya fi sabilillahi a ƙauye akwai sauƙi, inda dai yanzu garin na cikin birni ana sayan sa 1,300 da 400 a wani gun, amma a birni yar lillahi wa rasul kamar yadda muke magana da kai, Na garin masara ainihin wanda yake an surfe tabbas ana sai da shi 1,000, wanda ba surfe ba har 900 suna saiwa.
Garin masara.
Yanzu ma akalla dai a ran juma'an nan ma har 850 na ga an siya.
Sunana Bilkisu Muhammad. Tsakani da Allah, magana unguwanni ana faɗin ya sauka, ya sauka, ya sauka. Saukan nan mu dai ba mu tabbatar da shi ba gaskiya. Saboda menene? Babu abin da za ka je ka taɓa ba ka ji shi a matsayin shi na da ba. Ba maganar sauƙi ko menene ka taɓa, matsayin shi dai yana nan. Kai ma abin wani ma fa har ƙaruwa ya yi. Ko jiya nan na aika a somon biba omo nan na sukola kenan. Da muna saye 400, to wallahi jiya 450. Akwai sauƙi a ciki? Kaga ba sauƙi. Sannan daidai da kayan miya ɗin nan ana ya sauka, kai masara ma, kai ko meye, ban ga abin da za ka taɓa yau a wayi gari a ce an ga sauƙi a cikin shi ba. Kuma mu mun ansa mu musulmi ne, muna ikirari da mu musulmi ne, maimakon mu nuna musulunci a dukkan al'amuranmu, to ba maganar musulunci a cikin, son rai ne kawai da ya mana yawa. Kuma wani ni na tabbatar da ya sai kayan nan da sauƙi, maimakon ya saki da sauƙi kowa ya ci arziki, a'a, gurin shi dai ya yi kuɗi ya gina kan shi, kowa ma in zai mutu ya mutu, ba abin da ya dame shi. To ya za a yi a ce ana son Najeriya ta yi kyau? Sama sai a hankali, tsakiya sai a hankali, aka zo ƙasan ma ya zama sai a hankali. Maimakon watan rahama ya zo da ake cewa ka yalwata al'umma, ka ba su abin da za su sarrafa su ma su ɗan ji daɗin duniya, to ba a yi masu ba.
Na Ismail Dan Auta, mai kayan miya anguwar Shanu. Lokacin da shi wannan kayan tumatir ya kai 70,000, 80,000 kwando. Amma yanzu ana sai da shi 20,000, 17,000, 15,000 ƙaton kwando. Tattasan na akwai lokacin da mun sayi 60,000, 70,000, amma yanzu ga yau da yau har 30,000, 27, 28. To yanzu ba abin da ke ba mu wahala irin tarugu. A tarugu shine mai tsada. A bai sauka ba shi. Ai dama kayan miya ba inda za a yi gaba ɗaya idan wa'annan suka rushe suka yi arha, to dole sai ka samu guda ɗaya wanda ya tsada. Taruhu yanzu mai arha roba shi ne za ka samu 7,000, akwai na 10,000 ma irin yaska ɗin nan. Buhun solan taruhu a yau ɗin nan a cikin gari ₦110,000 buhun taruhu na shinkafa, ba babban buhu kuma 160,000 a yau ɗin nan. Albasa haganta ita ce mai tsada kwanaki ta fitinu kowa, wasu mata gagare su ana sai ta 300,000, amma ga Allah ya kasa sauƙin ta yau har 70,000 yau wannan katon buhu 70,000 har 65 ma za ka samu a yau. To kaga kwanaki muna sai da roba 10,000, Yanzu idan ka bani 2,500 ma zan baka roba. Tumatir kwanaki da kai 70,000, 80,000, roba ne da kai 10,000, amma yanzu 15 ma an ka bani 1,500 zan baka roba. Haka sauƙi ya zo. Tattasai yanzu ka bani 2,000 ma zan baka roba. Kwanaki ana sai shi har 7,000, 6,000, amma 2,000 ma zan baka roba a yanzu.
Shi dai a tarugu shine sarki.
Eh, a tarugu a yanzu dai kayan miya tarugu ne sarki. Yani ga Allah, mu tun da ɗan ƙauye yanzu a ƙauye ma kuka suke, su amfanin su ya rushe, amma taki ya ƙi sakowa. Ni kira ne da gwamnati, taki ya kamata ta sako da gwamnati ta sako da taki a samu sauƙi. Idan taki ya sauƙi, to komai talaka zai ji daɗi.
Da fatan al'umma za a ci gaba da sauƙaƙawa al'umma albarkacin wannan wata na Ramadana. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Ya waye dukan duhu.
To, barkanmu da dawowa. Wato dangane da batun wannan saukan farashin kayayyakin amfanin da kullum ɗin nan, in dai kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari ya Waye, kun ga yadda muka wato zanta da wasu daga cikin masu siyarwa, inda suka tabbatar mana da wato saukan waɗannan farashin kayayyakin amfanin yau da kullum, inda a wannan lokacin al'umma suka yi ta koke, kaya ya sauka amma dai cikin unguwanni ba su sauka ba. Muka sake garzayawa cikin unguwannin kashi na farko, inda muka ji ta bakin al'umma. To, batun wato saukan farashin kayayyakin nan, ɓangaren manoma su kuma suna ta kokawa akan wato kaya ya sauka amma kuma kayayyakin da ake amfani da su na noma bai sauka ba. To mu ma'ana za mu kira da fatan dai za a samu sauƙin ta kowane ɓangare domin al'umma su more wato wannan hali da ake ciki. Allah ya samu dace. Akan wannan batu za mu buɗe layi a.